Ƙoli wato Supreme Court. Alƙalai ne masu daraja. Alƙalai ne masu ƙwatowa wanda aka cuta haƙƙinsu. Alƙalai ne waɗanda suke nazari mai zurfi, su tace, su gani wane ne yake da gaskiya. Saboda haka muna ba su dukkan goyon baya da za mu ba su. Muna kuma addu'a kamar yadda aka gani al'umma na cewa a ba su abin da suka zaɓa. Muna addu'a Allah ya taimaki waɗannan alƙalai masu girma, masu daraja, domin su ba ku haƙƙinku ta yadda yake za a ci gaba da yin abubuwa na alheri, kai yara makaranta, samar da tallafi na yau da kullum, sama muku sana'o'in yi, lura da lafiyar al'umma, gine-gine na abubuwa na alkhairi wanda za su taɓa rayuwarku, walau asibitoci ne, walau gidaje ne, walau tituna ne, walau fitilu ne, ko ma shara da ake yi ana tsaftace jiha kamar yadda ya kamata.
Auren gata.
To da haka muna gode muku, muna ƙara gode muku, muna yi muku fatan alkhairi, kuma ga mu mun zo, za mu ci gaba da yin abubuwa. In Allah da za mu ci gaba da gayyata ku domin ku zo ku dinga ganin abubuwa na alkhairi wanda muke yi. A 'yan kwanakin nan guda 2 masu zuwa ko 3, in Allah ya yarda za mu ƙara yin gangami, za mu saka harshashi na yin katafarorin gadoji na sama da na ƙasa. Waɗannan gadoji, kamar yadda kuka sani, tuni mun ba da kwangilar aikinsu. Kuma ɗaya za mu yi ta a shatale-tale na Tuluhudu. Ɗaya za mu yi ta a kwana ƙofar ɗan agundi. Mun yi la'akari da irin cunkoso da wahalhalu da masu ababen abin hawa suke samu, musamman ma idan magariba ta yi. Saboda haka za mu zo mu kaddamar da su cikin 'yan kwanaki kaɗan. Muna gayyatar ku kamar yadda kuka zo kuka ba mu wannan gudunmawa. Muna gayyatar ku, in Allah da in mun sanar za a zo domin a taya mu har assasa wannan harsashi. Muna gode muku yadda kuka zo, kuka je airport, muka biyo hanya har muka zo nan lafiya. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala mai da gida ko gidajen ku lafiya. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara wato danƙo na zumunci, Allah ya ƙara tsare mana al'ummar mu, Allah ya ƙara bunƙasa tattalin arzikin Kanawa da ma masoya a faɗin Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.